Ahmad Ali Nuhu ya fara buga ƙwallon ƙafa a Turai. Jaruman Kannywood sun ziyarci Baba Buhari a Daura. Ɗa ga fitaccen jarumin nan Ali Nuhu wanda aka yi wa laƙabi da Sarki, wato Ahmad Ali Nuhu, ya fara buga tamaula a wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa a Turai mai suna Fleetwood Town FC. Ita dai wannan ƙungiya ta kasance ƙungiya ce ta Turai, wato na Ingila kenan, ƙasar Turawa, wanda kuma ita wannan ƙungiya ainihin tsatsonta shine Lancashire, a garin Lancashire a kuma United Kingdom. A nan ne wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa take. Wannan labari da ya samo asali ne tun shekarar da ta gabata, inda Ali Nuhu ya yi wani posting a shafinsa na Instagram, inda ya posta hoton Ahmad Ali Nuhun tare da shi da wasu hotunan ƙwallo, kamar yadda kuke gani a jikin wannan bidiyo. Tun bayan posta wa'annan hotuna ne jama'a da dama suka fara murna, wato masoyan jarumin Ali Nuhu suka fara murnan shewa domin ganin yadda Ahmad ya samu shiga a ƙungiyar Turai. To amma tun daga wannan lokacin ya fara samun horo ne a ƙungiyar, bai fara buga tamaula ba sai yanzu Allah ya nufa ya fara buga tamaula a ƙwallon ƙafa ƙarƙashin wannan ƙungiya mai suna Fleetwood Town FC. Lalle Ali Nuhu ya kasance yanzu yana cikin farin ciki domin irin abubuwan da suka faru da shi na alkhairai, wanda yanzu haka Ahmad Ali Nuhu ya samu gurbi da kuma shiga domin fafatawa a wannan kulob mai albarka. Baya ga haka kuma wannan kulob za su yi yarjejeniya da Ahmad Ali Nuhu ta inda za su dinga suburbuɗa masa maƙudan kuɗaɗe domin ya dinga rage zafi akan abubuwan da yake musu na ciwo ƙwalale masu yawa. Kamar yadda kuka sani, ƙwallon ƙafa ƙwallo ne, wasa ne, sannan kuma wanda yake da farin jini a idon matasa har ma da 'yan mata baki ɗaya. Wanda wannan dalilin ne ya saka Ali Nuhu ya yi maza-maza ya karkatar da akalar ɗansa, ya bar kan harkan fina-finai ya koma kan harkan ƙwallon ƙafa. Duk da ma Ahmad Ali Nuhun shi ya nuna ra'ayin son ƙwallon. Idan ba ku manta ba, akwai wani hira da aka taɓa yi da Ahmad Ali Nuhu a BBC da BBC Hausa suka yi da shi, inda yake nuna cewa a makaranta yana karanta computer science, wato ilimin na'ura, amma kuma a zahiri burinsa shine ya zama ɗan ƙwallon ƙafa kamar Ronaldo ko Messi. To yanzu dai za mu iya cewa Ahmad Ali Nuhu burinsa ya kusa cika, domin yanzu haka ya fara buga tamaula a ƙarƙashin wannan kulob mai albarka. To da fatan dai Allah Ubangiji ya bashi sa'a da shi da mahaifin nasa, amin. Yadda jaruman Kannywood suka ziyarci tsohon shugaban ƙasar Najeriya Baba Buhari a Daura. Wasu fitattun 'yan Kannywood sun ziyarci Buhari da Aisha Buhari inda suka gudanar da ziyara mai ban sha'awa. Wasu daga cikin fitattun 'yan masana'antar Kannywood sun kai ziyara ga uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Aisha Muhammadu Buhari a garin Daura. Ziyarar ta wasu daga cikin gamayyar ƙungiyoyin da suka yi aiki da ita ne a shirinta na Future Assured, a inda suka rarraba wa mata da yara ƙanana da kuma gajiyayyu kayayyaki daga ofishin na tsohuwar First Lady da ɗaiɗaikun ƙungiyoyinsu. Ziyarar dai ta ƙunshi wani mutane kamar haka daga masana'antar Kannywood, inda akwai Rashida Adamu Mai Sa'a da kuma Mansura Isa da kuma Juwairiya Gire, wadda take shugabar marubutan shirin Daɗin Kowa na Arewa 24, sai kuma jaruma Fauziya Mai Kyau da kuma Anti Baby. Sannan baya ga haka kuma an ga shugaba Buhari yana karɓan wata kyauta da suka kawo masa domin jinjina masa kan ƙoƙarin da ya yi a gurin mulkin Najeriya. Sai dai wasu Mutane suna ganin wannan abu da ya faru lalle abu ne wanda za a jinjina wa 'yan Kannywood, domin kuwa sun taka rawar gani inda kuma suka nuna suna goyon bayan nasu, wato ɗan arewa kenan. Lalle wannan ziyara ya kasance ziyara ta ban al'ajabi da kuma bazata, domin shi kanshi shugaba Buhari da aka yi hira da shi kan wannan lamari ya ce ya yi mamakin zuwansu domin bai taɓa tsammanin za su zo ba. Amma sai gashi kuma sun zo har kuma sun kawo masa alheri. Kana daga ƙarshe ce yana fata su koma gidansu lafiya sannan kuma su ga iyalansu lafiya. Kana ita ma a ɓangarenta, wato Aisha Buhari, ta jinjina wa waɗannan mata domin ta kira su a mazaunin madubi da take kalla domin tuna duk wani aikin alherin da ta yi. Aisha Buhari ta ƙara da cewa ta ji daɗin zuwansu sannan kuma lalle masana'antar Kannywood tana kan ci gaba, domin duk abubuwan da babu a baya yanzu waɗannan matasan 'yan mata sun yi ƙoƙari sun kawo shi domin ci gaban rayuwar al'ummar Najeriya baki ɗaya. Wanda hakan ne ma ya saka Aisha Buhari ta ce ta yi alfaharin aiki da su a lokacin da take kan ragamar mulki, domin lalle sun cancanci su yi aiki tare da ita saboda irin ƙoƙarinsu, jajircewansu da kuma gaskiyansu. Kana daga nan kuma a ta bakin Mansura Isa, tsohuwar jaruma a Kannywood sannan kuma uwar gida ga Sani Musa Danja, ta ce kasancewar ta 'yar APC hakan baya haɗa ta kuma sannan baya hana ta aikata alheri, sai ma ƙara aikata alheri domin al'umma. Yayin da wani ɗan jarida yake tambayanta shin tsakaninta da mai gidanta ana samun matsala, wato tsakaninta da Sani Musa Danja suna samun matsala, don kuwa shi Sani Danja ɗan PDP ne, sannan kuma yanzu kuma yana NNPP. Baya ga haka kuma shi Sani Danja bai taɓa yin APC ba. Amma ta yaya Mansura Isa take APC kuma ba su samu matsaltsalu ba? Sai Mansura Isa ta ba shi ansa kamar haka: ai mijina ne kuma tsakaninmu da shi akwai fahimtar juna, saboda ni ina ga ba a taɓa yin ma'auratan da suka fahimci juna kamar ni da mijina Sani Musa Danja ba. Siyasa a bakin ƙofar gidanmu muke ajiye ta, sai mu shiga cikin gidanmu a mazaunin ma'aurata. Idan mun fito kowa ya ɗauki siyasarsa ya je ya ta yi. Ba ma taɓa magana akan abun siyasa a cikin gidanmu saboda mun ɗau gidanmu a mazaunin muhallinmu domin soyayya da jin daɗin juna. Wannan shine ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a ziyarar da 'yan Kannywood suka kai wa Baba Buhari. To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.